Ambaliya da ya zo, Allah ne ya kawo shi, amma irin gyara da ya yi wurin ɓata sihiri, za ku yi mamaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan karo, bayani akan jarrabawar da Allah ya jarrabe mu na ambaliyar ruwa a jihar Borno. Hakika duk abin da Allah ya yi daidai ne, Allah baya kuskure, Allah kuma baya abin da yake ba daidai ba. Hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah iza ahabba qauman ibtalahum. Idan Allah yana son mutane, zai jarrabe su. Saboda Allah yana son mu ne ya jarrabe mu da wannan ambaliya, kuma zai zame mana kafara. Allah ya canza mana da abin da yake mafi alheri. Duk abin da Allah ya yi alheri ne. Ina so in baku wani labari. Wannan ambaliya da ya zo, Allah ne ya kawo shi, amma irin gyara da ya yi wurin ɓata sihiri, za ku yi mamaki. Da yake mu muna ta'amuli da wasu abubuwa bisa ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai saba sunna ba. Wallahi irin sihirce-sihirce da aka binne a kaburbura, makabarta, wanda a sanadiyar ambaliyan nan ruwa ya shiga ya tona wa'annan sihirce-sihirce, sihirin da ya lalace Allah kaɗai ya san yawansu. Don hakika shaidanu sun yi koke-koke. Kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, tun zamanin da gwamna Goni yake gwamna ya haukace, kuma sihiri aka yi masa. Tun daga 79 zuwa yau shekara nawa? 89, 99, 2009, 2019, 2024, shekara 43 mahaukaci ne, kuma sihiri aka yi. Amma da wannan ambaliyar ya zo, ambaliyar ya bi kan sihiri da aka yi masa, wallahi sai ya warke, ya koma cikakken mutum kamar bai taɓa yin hauka ba. To kun ga wani lokacin Allah zai jarrabi bayinsa da wata masifa, wasu zai musu ba daɗi, wasu kuma zai zame musu alheri. Kuma an kaga mutanen da suka samu lafiya, wa'anda aka yi musu sihiri da wa'anda ba a sani ba, yadda sihirin ya lalace, wallahi za ku yi mamaki. Shi yasa muke cewa duk lokacin da Allah ya yi abu, to abin nan alheri ne. Mun san jarrabawa ce ba daɗi, kuma ba ma fatan irin wannan masifa ta sake maimaituwa. Allah ya mayar mana da hasara da muka yi. Wayanda suka zo da taimako, musamman ma gwamnatin jihar Borno da sauran gwamnatoci da sauran kungiyoyi masu zaman kansu, mun gode musu. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز الغفار الواحد القهار الجليل الجبار، خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A wannan zazzafar raddi ne zuwa ga wani makaryaci a jihar Maiduguri, ana ce masa Abubakar Kyari. Sannan kuma muna kira ga gwamnatin jihar Borno da kuma malaman jihar Borno, lallai a kira wannan malami a tise shi, a ina aka samo a ilimin Kur'ani da hadisi abin da ya samo ɗinnan, a ina ya samo? Ya ce yana ta'ammuli da wasu abubuwa, kuma aljanu sun yi koke-koke cewa a jihar Maiduguri akwai sihirce-sihirce da wannan ambaliyan ta warware su. Har ma akwai wani mutumin da ya haukace a tun zamanin gwamna Goni, da wannan ruwan ambaliyan ta tafi, to yanzu ya warke. Wallahi azim, haza kazibun, haza kizbun. Wallahi wannan makaryaci ne. Ba mu taba gani wani makamancin wannan abin da ya faɗa Kai dai ba a yi maka wahayi, balle ka ce kai annabi ne. Yanzu wahayi aka yi maka, ka gano wannan. Sannan yanzu in kai nan ba dai dakikanci ba, al'umma suna cikin bakin ciki da radadi na wannan abin da ya same su. Kana kawo karyace-karyace a cikin abin da baka da masaniya. Wai irin yawan sihirce-sihirce da wannan ambaliyan ya lalata, a ina ka samu wannan labari? Mun san dai Annabi mu Muhammad sallallahu ya faku, kuma a akidar ku na Izala da Wahabiyanci, la ya'lamul ghaiba illa Allah. To a ina ka samu wannan labarin gaibi? A ina? Shi yasa nake kira ga hukumomin jihar Borno a tise shi bayan wannan bakin ciki da wahala da al'umma suke ciki. Wannan kuma ya sake ɓata wa jihar Maiduguri suna da al'ummar Maiduguri suna. Me haka? Yanzu kai a tunaninka, wannan mutum ƙwaya ɗaya a ce ma ya warke, wannan mutum ƙwaya ɗaya, wannan mutum ƙwaya ɗaya da ya warke, gwara shi wannan kaɗai ya mutu ya fi alkhairi akan mutane dubbai da suka mutu a jihar Maiduguri. Gwara wannan mutum shi kaɗai ya dawwama a cikin hauka har Mahadi ta bayyana akan mutum sama da miliyan 2 da suka shiga hali kakayi na kayi. Wani alheri ne wannan? Ya za ka ce mutane sama da miliyan 2, sama da mutane miliyan 2 an raba su da gidajensu, mutane ba sa ci ba sa sha, ka je ka kawo musu sharri da kage? A ina? A ina? Shasa malamai suke cewa, ya fallazina amanu, ya fallazina amanu taqullaha, ya fallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kun ɗaukar imani da Allah da manzansa, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Wa'alamu anna sidika markabun la yahlaqu sahibu. Ita gaskiya abin hawa ce da ma'abocinsa ba za ta halaka ba. Wa in asara bihi kalilan, koda ya ɗan sha wahala na lokaci kankani, mutane suka ce ai wannan yayi kaza ba shi daga duk yadda da yake, in dai gaskiya ne, to wallahi tallahi na lokaci kankani ne, na lokaci kankani ne Allah zai fitar da gaskiyansa kuwa ya tabbatar da gaskiyansa. Wa in asara bihi kalilan. Wa annal kaziba, ita karya, markabun la yanju sahibuhu wa in tara bihi ba'idan. Ita karya abin hawa ce da ma'abocinta ba zai taba kuɓuta ba, ko da ya ɗauke shi ya yi tsalle ya yi tafi da shi da nesa. Yanzu wannan maganan da ka faɗa, inda ka san yadda ya shiga duniya da yau, ka zagin da ka jawo wa mutanen Maiduguri da al'umman Maiduguri, wallahi tallahi da baka faɗi wannan maganan ba. Yau al'umman duniya suna kallon mu mu masafa ne. Yau al'umman duniya suna kallon mu mu mushrikai ne, bayan kuma ga abin da Allah ya jarrabe mu da shi na rushewar gidajenmu, na azaban da Allah ya yi mana. Ina ma ka fito ka yi mana, ka yi jaje na aikin hankali cewa Allah subhanahu wa ta'ala wannan shi ya jarrabe mu. Allah kuma ya gaya mana, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce hakika zan jarrabe ku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, kamar tsoro, wal ju'i da yunwa, min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, na nakasa na dukiya, wal anfusi da mace mace. Karshe dai Allah ya ce wa bashiri sabirina, kai wa masu haƙuri bishara. Su waye masu hakurin? Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ka fito ka yi ayoyin da zai kwantar wa al'umman Maiduguri zuciya. Hakika Allah ya jarrabe mu, tsoron mutane sun shiga, na ƙasar dukiyar an gani, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Har yanzu mutanen al'umma Maiduguri suna cikin yunwa, suna cikin yunwa, dukiyoyinsu ya tafi, gidajensu ya rushe, dubbai sun mutu. Ba za ka bar su da wannan radadin ba, sai ka zo ka yi musu. Wallahi ni ka toma yayin biri ma sulun fit Ndaran, nda aya doyi Kǝmande nyiro awada ita nozuna dǝ ndan? Nda hadis do awada nyiro, wai nyi ta'ammuli awalo aso adini, nyi biya boka ma gulle. Nyi boka ma. Nyi boka giro wolo no ma ndan nom? Ndan nom? Ndaran ndu nyiro gulzu mana adǝ? Ndan nom, ndan ndu nyiro gulzu? Nda aya do mana ada tawatsini, nda hadis do mana ada tawatsini? Yayi mbuli ma. Am suro kuttunzailan kashara, sairo waltum kage dimin, sairo sharri dimin. Wai am dinai duk so andiya sorin, tiktunza soro sasakana cewa ande sihir ma, ande boka ma. Nda dinalan am awaye sadin ba dǝ, kuru sai ya Kǝmande jarabsuna. Adǝ Kǝmande majarawa Kǝmande andero sudu. Annan kaduro gwamnati Borno yero gulluyen, jama Borno yero gulluyen, malumma Borno yero gulluyen, ndaran sotulu sulu putu doyi, am abuna gwamnati Bauchi, Abdullahi Gadon Kayaro sunna dǝ, ndan mana adǝ tawadunzu, malumai isa fu malumai lan mana adǝ tawadunzu sudu. Buluwa so isa Yerwaro gasana suro daraja Kanuri yayi fizai. Luranna modo a diyen suro Yerwa ya diye sihir so samma wurzi sai njida sihir iso wurji. Duk karatun da ake a cikin jihar Borno. Kwanan nan an yi analyzing cewa duk duniya mutanen Nigeria su ne suka fi kowa karatun Alkur'ani. Kuma ka san cewa in aka ce Nigeria, to ka san Maiduguri shine number 1. Duk karatun Kur'anin da muke yi, da addu'o'in da muke yi, bai karya sihiri ba, ambaliya ne zai zo ya karya sihiri? Kuma wannan mutumin nan fa ka ce fa tun a zamanin Goni ne. Bayan Goni an yi ambaliya shekaru 30 da ya wuce. Bai karya masa sihiri ba, sai wannan ambaliyan ne ya karya sihirin, ya shiga, ya warke. To wancan ambaliyan da aka yi, me yasa bai warkar da shi ba? Tunda ka ce tun zamanin Goni. Kuma bayan Goni ne, bayan gwamna Goni ne aka yi wancan ambaliyan da aka yi na farko. Ina hankali? Ina hankali? Eh? Ina hankali? Ina aya da hadisi da zai backing ɗin wannan maganar naka? Ka ce kana ta'ammuli, a'a, ka ce dai ku bokaye ne. Kuma wannan ɓangaren shi yasa 'yan Izala da Wahabiyawa suka samu hanyar da suke zinace-zinace da matayen mutane. Su ce su akwai ta'ammuli da suke yi da aljanu da waye-waye, suna rukiya kaza da kaza, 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 saboda wanda bai saba wa sunna ba. Yanzu maganar ka nan bai saba wa sunna ba. A ina wannan maganar naka zaka tabbatar mana da shi a cikin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? A ina? A ina ma aka ce maka ruwan ambaliya idan ya zo yana warware sihiri? A wani aya, a wani hadisi? Mu abin da muka dogara da shi, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Abin da duk Allah ya jarrabe mu na Boko Haram da na ko menene, da konewar kasuwa da ambaliya, mu Allah ne ya jarrabe mu da shi, kuma mun dogara da Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, afahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Ha? Afahasiban nasu, mutane sun zata cewa ba za mu jarrabe su ba, an yutraku, kawai za mu bar su, an yaqulu amanna, saboda sun ce sun yi imani. Ai lokacin da ka ce ka yi imani, lokacin da ka ce kai musulmi, a nan ne Allah zai dinga jarrabanka. Mu mutane Maiduguri muna godewa Allah cewa da wannan ibtila'i da muke gani, wallahi mun kai ne saboda Allah ya jarrabi imaninmu. Yau muna da musulunci sama da shekara 1000, in Allah bai jarrabe mu ba, wa zai jarraba? Duk duniya, duk duniya mun fi kowane gari, mun fi kowane kasa haddan Alkur'ani. Shi yasa afahasiban nasu, shin mutane sun zata an yutraku, sai mu bar su, an yaqulu amanna, saboda sun ce sun yi imani. Kuna haddace Kur'ani, kuna kaza, kuna kaza, ku ba za mu jarrabe ku ba? Wala qad fatanna allazina min qablikum. Allah ya ce hakika mun jarrabi waɗanda suka gabace ku, saboda mu san waye mai imani, waye marar imani. Kuma wallahi azim, abin da Allah ya jarrabe Maiduguri da shi daga na Boko Haram kawai, babu state ɗin da za a ɗaurawa a Nigeria, wannan state ɗin bata ruguje ba. Ko a nan mun gode wa Allah. Amma yau in kana shiga Maiduguri, za ka samu jihar Maiduguri kamar ba a nan aka yi Boko Haram ba.
Kaga wannan kada ya ishe mu ni'ima. Kamar ba a nan aka yi ambaliya a Boko Haram shekara 15 ko zuwa 6 ba. Saboda haka ka zo kana magana ta gaibu, ka zo kana maganar abin da baka sani ba. Yanzu a kasan nan, a garuruwa nawa muka gani mutane sun je suna binne abu a makabarta an kama su, ko sun je sun binne an kama su? To su me yasa Allah bai jarrabe su ba? Su me yasa Allah bai jarrabe su ba? Duk kasan na kai, hatta arna suna safe safe, hatta arna suna safe safe, hatta Turawa. Saboda haka mu ibtila'i mun ɗauke shi ne, wannan abin da ya same mu na Boko Haram, na konewar wuta, na wannan ambaliya, mun san jarraba ce, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce lalle ku zan jarrabe ku. Kuma wa ake jarraba? Muminai ake jarraba, ba fasikai ba, ba fajirai ba, muminai ake jarraba. Shi yasa Allah ya ce wa bashiri sabirina, ka yi wa masu haƙuri bishara, wanda suka san cewa wannan Boko Haram daga Allah yake, wanda suka san cewa wannan konewar kasuwa daga Allah yake, wanda suka san cewa wannan ambaliyar daga Allah yake. To wa bashiri sabirina allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtaduna. Kaji bisharan da Allah ya mana, wa bashiri sabirina, kai wa masu haƙuri bishara. Su waye masu hakurin? Allazina iza asabatuhum musibatun, su ne wanda idan wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su ne wanda zace mu ma duka daga Allah muke, ba wai abin da muka mallaka ba, ba jihar Maiduguri ba, ba ambaliya ba, ba mudun ma duk daga Allah muke. Wa inna ilaihi raji'una, kuma izuwa gare shi za mu koma. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Kai ne saboda rashin imani da rashin sanin Allah kake tunanin wasu abubuwa daban, amma mu itikadin mu mun tabbatar wannan abin daga Allah ne. Duk masifan da ya safe mu a jihar Maiduguri, ina daga cikin waɗanda sojoji suka shiga suka rusa mun gidana. Gidana na gina shi ko wata 5 ban yi ba a ciki, sabodal na gina gidana, sojoji suka rusa gidana a jihar Maiduguri. Ka je ka tambaya. Amma daga Allah yake. Har yanzu ba mu ce gwamnati ya bi. Iyyakum wal kazib, na hane ku da karya. Wa iyyakum wal kazib, na hane ku da karya. Saboda me? Fa innal kaziba yahdi ila al fujur, ita karya tana shiryarwa izuwa ga fajirci. Al mu'min la yakzib, mumini bai ya karya. Saboda me? Ita karya tana shiryarwa zuwa ga fajirci, in ji Muhammadu Rasulullahi. Wa innal fujura yahdi ila nar, fajirci yana zuwa yana kai mutum zuwa ga wuta. Wala yazalu rajulu yakzibu, mutum bai gushe ba yana karya, yana karya, wa yataharral kazibu hatta yaktubu inda Allahi kazzaban, Allah har Allah ya rubuta shi cikin makaryata. Wannan abin da ka faɗa kai kanka ka san kai karya kai. Wannan abin da ka faɗa kai makaryaci ne. Shi yasa na ce a nemi malamai, gwamnatin Borno ta sa shi a tise shi kamar yadda aka tise Gadon Kaya. Ina dalilan wannan magana? Ina dalilansa na wannan maganganu da ya zo ya ɓata mana suna, da ya jawo mana zagi da cin mutunci a duniya? Ina dalilansa? Ina dalilansa? Abinda ka gaya mana cewa mu 'yan sirce-sirce ne, mu 'yan kaza da kaza ne, shine shi ya sa ma watakila kana tun kana nufi shi ya sa ma Allah ya jarabe mu da wannan. A ina dalilin ka na wannan? Wannan abin da ka kawo bokanci ne. Kuma a irin wayannan dalilan shi yasa 'yan izala suka samu kafa suke zinace-zinace da matayen mutane, su ce za a koyar da matayen aure karatu da daddare da kaza da kaza, a kuna rukiya ka ji fa saboda karya wai takalmi bin bas ma wai in aljani ya gani yana gudu. Duk wannan karya ne, ba shi da asali a cikin addinin Musulunci.
A ina aka taba samu? Yanzu wanda za ta kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci kuma tana kai mutum zuwa ga wuta. Yanzu wannan a ce su ne malamai a jihar Borno? Yanzu wannan su ne a ce malamai a jihar Borno? Ba da Allah. Ka faɗi mana abin da yau zai tausasa wa al'umma zuciya, wanda zai kwantar wa al'umma hankali. Mutane miliyoyi sun bar gidajensu, suna shan wahala, suna kwana a kan titi. Ka zo kana tuhuman su da sihiranci da waye da kaza. To kai ka je ka binne kenan, kai ka je ka binne. Sannan a ina aka samu cewa ruwa in ya biyo, ruwan sama dubu nawa aka yi daga zamanin Goni har zuwa yau? Ruwan sama bai fi ruwan ambaliya albarka ba. Ruwan sama dubu nawa aka yi? Ruwan sama nawa ya zo ya tona Gwange? A zo a ce ruwa ya zo ya fitar da mamata ma, a je a sake binnewa. Nawa aka yi a Maiduguri a cikin shekaru 40 ko 40 da wani? Nawa aka yi? Gwani yau baya duniya, ya bar mulki shekara nawa? Ruwa dubu nawa aka yi a Maiduguri? Karshe ma dai ambaliyan ma an yi shi a bayan Gwani. Ambaliyan na farko da aka yi shi ma bayan gwamna Gwani aka yi shi. To ya mutumin bai warke ba tun wancan lokacin har aka zo yau? Saboda haka kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Duk abin da ya same mu, mu al'umma Maiduguri, mun dogara da Allah. Allah ne ya jarrabe mu, kamar yadda Allah ya jarrabi manzanninsa, kamar yadda Allah ya jarrabi sahabban manzan Allah, kamar yadda Allah ya jarrabi bayin Allah masu yawa. Mu ma ba mu bi ƙarfin Allah ya jarrabe mu ba. Kuma alhamdulillah, duk jarraban da Allah ya yi mana, wallahi tallahi mun ci zaɓe, mun ci zaɓe. Saboda me? Har yanzu alhamdulillah muna nan a cikin Maiduguri, muna zaune lafiya kalau da imaninmu, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna bautawa Allah cikin nishadi, cikin nishadi. Kuma wannan masifar da ma in za mu biyo baya, duk wannan masifar da muka shiga, ba ku 'yan Izala ku kuka kawo mana bala'i nan a jihar Maiduguri ba. Kuka zo kuka baiwa Allah siffofin da ba su dace da shi ba. Kuka zo kuka dinga rusa darajar manzon Allah. Ba mu taba gani bala'i a jihar Maiduguri ba sai bayyanar ku, sai bayyanar Izala, sai shigar Ja'far zuwa Maiduguri. Daga nan muka fara ganin bala'i, daga nan muka fara ganin bala'i da masifu na cin zarafin Allah da cin zarafin manzon Allah da cin zarafin bayin Allah. Daga nan har kuka kawo mana Boko Haram a cikin Maiduguri. Ku ne tushen da kuka kawo mana duk wani bala'i, duk wani masifa, ku ne tushe. Abubakar Kyari, ku ne tushe. Saboda haka in ma masifa ce, ba maganan ka ce ka zo ga mutane sihirce sihirce, a ku kuka kawo mana bala'in a cikin Maiduguri, kuka kawo mana masifa a cikin Maiduguri. Ba mu taba sanin wannan ba. Muna zaune muna riƙe da alkur'anin mu, muna zaune muna riƙe da carbukan mu, muna zaune kai duk duniya ma in wata fitina ta tashi mu za a kawo a Maiduguri, duk duniya. Amma tun da kuka bayyana, cin mutuncin bayin Allah, tun cin zagin iyayen manzon Allah, manzon Allah a ci mutuncinsa, Allah ma aka ce dungurungume na kan al'arshi, aka zo aka dinga cin mutuncin bayin Allah a Maiduguri, wanda kafin wannan ba a taba sanin wannan abin a jihar Maiduguri ba. Amma daga ƙarshe sai gashi nan kuka ɗauko mana Boko Haram, kuka kawo mana shi jihar Maiduguri, har yau fitina bata kare ba. Ba mu yi kuka da wannan ba. Saboda haka a zo a tise wannan mutumin a ina ya zo ya tabbatar wa duniya. Yau in ka je in ka gaya min cewa Boko Haram su ne silar masifa ta Maiduguri, wallahi tallahi ina zan je in saya a gaban gwamna in kare wannan maganan da na faɗi. Amma kai kuma a zo a tise ka, A ina tushen wannan zancen naka yake? Ina aya, ina hadisi? Yayi kattu maso, yayi buri maso, wai bai saba wa sunna ba. Ku zo ku kama matayen mutane, ku ce za ku yi musu rukiya. Daga nan ku yi ta zinace zinace da matayen mutane, ku ce za ku koya matan mutane karatu, karatu ma wai da daddare, matan mutum da aurenta. Allah yana cewa sahabban manzon Allah, fas'aluhunna min wara'il hijab. Ku zo ku sa ma karti dandandal da ku, ku zo ku sa matayen mutane a gaba, ku ce za ku karanta su. Yanzu in ka lura ba, lokacin da yake magana nan ba, in ka dubi idonsa da yadda yake magana, wallahi zaka doka, zaka ga kamar bugagge ma a lokacin yake magana. Ka dubi yadda yake magana, kuma ka dubi yake rinsa idanu, da ka dubi kuma kwayan idonsa a lokacin da yake karatu. Ni ban yi tsammani yana cikin hayyacinsa ba. Watakila akwai abin da ya danta ba, don wanda yana cikin hayyacinsa ba zai ɗaura wa jama'ar al'umman Maiduguri irin wannan masifan ba, kuma a yayin da suke fama da radadi na bala'i da na masifa. Ya ce wai abin da Allah ya kawo, amma ya yi gyara saboda irin sihirce-sihirce da ya lalata. Kai ka kawo sihirce-sihirce? In wannan ne kake nufi, yau da a ce duk Nigeria nan ba inda zai zauna lafiya. Saboda me? Babu irin sihirce-sihirce da ba mu gansu ba a jihohi daban-daban da aka kama. Wani ma ya je yana cire kan mutum a makabarta an kama, wani ma me kaza, duk ba wanda babu. So saboda haka Allah shi yana yin abinsa da yadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, da kuma al'umman da ya ga dama. Shi yasa ko yaki za a je, an je yaki da yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar, an samu nasara. Aka zo aka tafi yaƙin Uhud, kafirai suka yi galaba. Sannan kuma Allah yana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wayannan irin kwanakin muna jujjuya su a tsakanin mutane. Yau ka samu alheri, yau ka gamu bala'i, yau kai ne, gobe kai ne ba kai ba. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, muna jujjuya shi a tsakanin mutane. Yau in wannan garin Allah ya jarrabe shi, gobe Allah ya jarrabe wannan gari. In Allah ya jarrabe wannan kasa, gobe Allah ya jarrabe wannan. Yanzu Amerika kwanan nan iska mai ruwa ya zo ya ɓata dubban mutane kwanan nan a cikin sati ɗaya, iska mai ƙarfi a Amerika. Su kuma su ma me suka babbuna? Su kuma me suka yi kwanan nan? Su ma gashi nan Dubai an yi ambaliya, su kuma me suka yi? Sai ka fito ka gaya mana su ma abin da suka yi, Allah ya kawo musu, tun da kai yanzu ka san gaibu. Kwanan nan an yi ambaliya a Makka ma, a Madina an yi, a Jidda an yi. Akwai shekaran da a Amina wuta ya tashi, mutane da yawa suka mutu Amina. Akwai shekaran da a wajen jifan shaidan dubbai suka mutu. A cikinsu ne ma irin su Professor Tijjani Almiskin suka rasu. Su kuma me suka yi a lokacin? Su ma shirka da shirka suka yi. Mutane, in za ku yi magana, ku daina wautar da mutane, ku fito ku yi wa mutane. Yanzu wannan fa yana cikin tim ma na gwamna na raba kayayyakin mutane. Yanzu dala wannan ya zai yi wa mutane adalci? Ya zai yi wa mutane adalci wannan? Barayin banza da wafi, sace kayan al'umma ma za su yi. Wanda zai iya ya dubi idon al'umman Maiduguri ya ɗaura musu kage wannan sharri da masifa, wallahi tallahi kayan al'umma ba zai shiga hannunsu ba. Dan in mutum ya zamanto makaryaci, ba abin da ba zai iya ba. Wannan magana da ka faɗa, kai ka san kai karya kai, matayenka sun san karya kai, ƴaƴanka sun san karya kai, mutanen anguwanku sun san karya kai, almajiranka sun san karya abin da ka faɗa. In kuma gaskiya ne, ka fito ka gaya mana da aya da hadisi, a ina ka samo wannan labarin cewa ya lalata sirce-sirce da yawa? Wa ya gaya maka? Allah ne ya gaya maka, ko manzon Allah ne ya gaya maka, ko kuma Kamar irin ta malaminka ne ta Ibnu Taymiyya da ya ce kataballahu ta'ala fil lawhul mahfuz. Maganan ka ganta ne a lawhul mahfuz, ko Jibrilu aka aiko maka ya gaya maka? Ina source din wannan maganan naka? Saboda haka sharrinku wallahi tallahi duk akan ku zai kare. Subhanakallahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al'umman jihar Borno, muna addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah kuma duk jarraban da zaka ɗaura mana, Allah ka ba mu imanin da za mu ɗauke ta. Allah kuma muna yi maka kyakkyawan yakini, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Saboda haka duk yanayin yanda tsanani yayi, insha Allah bayan sa sauƙi ne. Shehu Ibrahim yana cewa iza bulita bishidadi wa shurut fasbir sayatiyakal infiraj, wa kullu laylin ba'dahu naharu, wa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnan. Iza bulita bishidad wa shurut, idan aka jarrabe ku, inji Shehu Ibrahim Inyass, da sanance sanance da bala'o'i, fasbir, ku yi haƙuri, sayatiyakal infiraj, kai haƙuri, da sannu yayewa zai zo maka. Saboda me? Fa kullu laylin ba'dahu naharu, duk dare bayan sa rana ne, wa kullu usrin, duk sanani, ba'dahu yusaru, bayan sa sauƙi ne. Saboda haka mu mun yadda da wannan. Saboda haka Allah ka yaye mana wannan masifa. Wanda suke cikin wannan masifa da bala'in, Allah ka kawo musu gudubawa ta sauƙi, su koma gidajensu kuma su samu abinci da wadatar arziki a jihar Maiduguri, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir hakim al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.